Hello jama'a, assalamu alaikum. Sadarwa TV ke muku marhaban lalai da sake kasancewa da mu a cikin wata bidiyon da za mu koya muku yadda za ku rage ma wayan ku shan data. Sanin kowa ne akwai da dama mutane za ka ga wayan su kan sha data, su kuma ba san dalilin da ya sanya ko kuma ba san ta yaya wannan data tasu ke tafiya ba. So a cikin wannan bidiyon tamu za mu muku bayani akan wato yadda za ku binciki ta yaya datan wayan ku ke tafiya, ta yaya kuma za ku rage mata shan data. So kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba, idan kuna so ku gane waɗanne app ne ke sha muku, saboda haka nan dai datan ku ba za su tafi ba, dole akwai dalili. So in kuna so ku fahimci wani app ne ke sha muku data, so abin da ya kamata ku yi shine za ku shiga cikin wayan ku, za ku je wurin settings. Bayan kun shiga wurin settings, kuka matsa daga nan, za ku ga inda aka sa data usage. So za ku shiga nan wurin. So a nan ne za ku ga gaba ɗaya datan ku da datan da wayan ku ke amfani da shi. Nan sims ɗinku, bi ko sim nawa ne wayan ku, za ku ga jeri da kuma ko data nawa ce wayan ta ci akan wannan sim ɗin. So idan kuna so ku ga actual data ɗin da aka ɓata akan kowane sim, za ku iya shiga daidai wurin sunan sim ɗin. Misali kamar nan ga MTN, sunan wurin ga list ɗin app ɗin da suka sha wannan data. So misali yanzu wannan Tethering and Hotspot, misali na san cewa ina amfani da shi, to kaga nan ban da matsala. Amma misali sai na zo na ga wani app wanda ni dai na san bani shiga internet da shi, bani browsing da shi, amma kuma na ga nan yana shan data. Kuma app ɗin ya kasance ba wai app ba ne na wato na ita Android ɗin kanta, don saboda kamar wannan inda aka sa, za ku ga an sa HI ɗin nan. So mafi yawanci za ku ga app ne na ita Android ɗin. So wa'annan dama suna aiki da kansu. Misali wani app can wurin daban wanda ba system app ba, kaga cewa kuma nan yana shan data, so kaga dan tabbas kasancewa wannan app ɗin yana ɓata maka data ta bayan gida ba tare da kai ka sani ba. So abinda kawai zaka yi shine, misali idan gaba ɗaya kake so ka rage yawan shan data ɗin ta yadda kowane app zai samu irin limited data da zai iya amfani da ita, so za ka iya zuwa wurin nan sai ka shiga restrict app background data. Ma'ana in ka ce restrict app background data, kana nihin duk app ɗin da baka shiga cikin shi ba, to ba zai sha maka data daga bayan fage ba. Misali yanzu baka shiga Facebook ba, so Facebook ba za a iya shan data ba, ya yi maka wani notification, turo maka wasu abubuwa, har sai ka shiga cikin shi. So wannan functionality din idan kuka activating ɗinta, so zai zamto kamar misali WhatsApp, idan ba ku shige shi ba, ba za ku ga cewa wa ya turo maku sako ba, dole sai kun shiga cikin shi. So amfanin wannan kenan. So misali idan ba ku son ku yi sa wannan function din, kawai app din da ke sha muku data din kuke so ku tsaida, so kuna iya taba shi. Misali bari taba Chrome nan. Idan kuka taba Chrome, za ku ga ga datan da ta sha nan wurin. So nan daga ƙasa gaba in kun lura, ga yana an sanya restrict app background data. So idan ka zaɓi wannan, so zai zamto a wato Chrome ɗin nan ba za ta ringa sha ma data ba ba tare da ka shiga cikin ta kana browsing ba. So wannan shine, wa'annan su ne dabaru na hanyoyi guda biyu waɗanda za ku bi wurin rage ma wayan ku shan data. Da fatan wannan gajeren tutorial da muka yi za ta amfane ku. Kada ku mance ku yi subscribing da wannan channel namu domin samun dama akan bidiyoyin da mukan kawo muku lokaci zuwa lokaci da koyar da ku abubuwa da dama da suka shafi waya da kwamfuta da intanet. Ku kasance da Sadarwa TV. Sai an jima, mun gode.